A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa, mun samu tambaya daga kusan mutane ƙwara uku. Akwai Ibrahim daga ƙasar Ghana. Ya yi tambaya ya ce, "Malam, ta yaya ake gane mutum an mai sihiri? Ta yaya ake gane mutum an mai sihiri?" Eh, akwai alamomi da dama. Kana kasuwanci sai ga kasuwancinka na cin baya, ko kuma duk sanda ka riƙe dukiya za ka ga dukiyar taka tana lalacewa, ko kuma a'a, wurin da kake ainihin neman abinci ka ji ka tsana wurin. Bayan haka akwai rashin lafiya. Na gaya muku ana jifa da typhoid fa, ana jifa da malaria, kai ta maganin typhoid, sannan ana jifa da hauka, ana jifa da farfaɗiya, ana jifa da ciwon baya, sannan ana jifa da ciwon ƙafa. Wayannan alamomi ne na sihiri. Duk da akwai wasu cututtuka da suke kawo waɗannan wuraren suna yin ciwo, amma yanzu an yi zamanantar da abin, ana jifa duka waɗannan abubuwan da muka lissafa muku. Tambaya ta gaba shine tambaya Musa daga Nijar. Shi kuma Malam Musa cewa ya yi, "Malam, wasu ayoyi ne wanda suke tabbatar da cewa akwai sihiri?" Ayoyin na da yawa. Wattaba'u ma tatlu shayaɗinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna shayaɗina kafaru, sai Allah ce yu'allimuna nasa sihira, suna koya wa mutane sihiri. Wannan ayoyin sun tabbatar da akwai sihiri. Sannan idan ka duba ƙarƙashin qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiyin idza waqab wa min sharri naffasati fil uqad wa min sharri hasidin idza hasad. A ƙarƙashin wannan suratul falaki, Imam Qurtubi a cikin tafsirinsa da ya zo fassara wannan aya wa min sharri naffasati fil uqadi, sai ya yani as-sahiratu la'i yanfusna fi aqdil khayt. Yace ana nufin mata da suke yin tofi, an gane ko? Da suke yin tofi a cikin ƙulle-ƙulle, an gane ko, na allura. An gane ko? Sannan har ila yau Alhafiz Ibn Kasir a ƙarƙashin fassarar wannan aya wa min sharrin naffasati fil uqadi, shi ma ya ce abin da ake nufi ya'ani as-sawahir, ana nufin masu sihiri. An gane ko? Sannan Ibn Jarir Dabari shi ma a ƙarƙashin fassarar wannan aya wa min sharrin naffasati fil uqad, shi ma ga abin da ya ce, ya ce ai wa min sharri sawahir la'i yanfusna fil uqdi fil aqdi, daga sharrin mata masu ainihin tofi a cikin ƙullace-ƙullace. An gane ko? To saboda haka wannan ayoya suna tabbatar da cewa akwai sihiri. Wa alqi ma fi yaminika talqan ma sanau inna ma sanau kaidu sahir wa la yublu sahiru haisu ata. Saboda haka wannan cibiya ta mu kuma duk kowane irin sihiri, in Allah ya da inda ka neme mu, za a samu magani, za a samu waraka. Da yawa mutane suna ta godiya. Namban wayan da za ku neme mu ita ce 081 63 37 69 66. To tambayar da za mu amsa ta ƙarshe shine mun samu daga ainihin Alƙasim, shi kuma daga ƙasar Spain, wai yana zaune a Spain ne shi. Daga ƙasar Spain ya ce wai shin da gaske ne malam an ce amma annabi sihiri? Da gaske ne? To Malam Alƙasim, hadisin sihiri amma annabi sihiri yana cikin Sahihu Muslim. Duk da hadisan da suke cikin Sahihu Muslim an ce ingantattun hadisai ne da Bukhari. To amma duk da haka ba ana samun saɓani na waɗansu malamai wanda suke ganin a cikin Bukhari ɗin akan iya samun hadisan da ba su inganta ba. A cikin Muslim ma ana iya samun hadisan da ba su inganta ba. Wannan hadisi na ma annabi sihiri akwai mutanen da sun yarda da shi amma annabi sihiri, wasu daga cikin ahlus sunna wahabiyawa, musamman wahabiyawa sun tafi wannan hadisi ingantacce ne amma annabi sihiri. Sannan shi'a kakaf shi'an duniya ba su yarda da wannan hadisin ba. Duk ɗan shi'a bai yarda amma annabi sihiri ba. Bai cikin hadisai wanda suka yarda da shi. Sannan a cikin ƙadirawa su ma akwai wanda sun yarda amma annabi sihiri, akwai wanda ba su yarda ba. Sannan a cikin tijjanawa ma akwai wanda sun yarda amma annabi sihiri, akwai wanda su ma ba su yarda ba. Amma mafi yawa tun yana cikin Bukhari ana cewa an yi imani amma annabi sihiri. To Allahu a'lamu, wannan hadisi dai akwai saɓani a kansa, akwai saɓanin malamai, amma lallai ya zo a cikin Sahihu Muslim an Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah ya kara mata yadda, kala ta ce sahara Rasulallahi sallallahu alaihi wasahira Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam rajulun, wani mutumi ya ma annabi sihiri. Sahira Rasulallahi rajulun, wani mutumi ya ma annabi sihiri min bani Zuraiqin, daga kabilar Banu Zuraiq, yuqalu lahu Labidu ibn al-A'sam, Ana kiran shi Labidu ɗan A'asam. Hatta kana Rasulullahi yukhayyalu ilaihi, har manzo Allah yana ganin kaman yana ana wani abu yana mai gizo haka, abin na dan mai gizo, annahu ka annahu yaf'alu shay'a. Annabi sai ya ganin kaman ya aikata abu amma kuma bai aikata ba, wa ma fa'alahu, amma bai aikata ba. Hatta idza kana zata yaumin, har wata rana ta kasance, au zata lailatin, ko wata rana da daddare, wa huwa indi, Aisha ta ce annabi na wurina, lakinnahu da'a wada'a, sai na ga annabi yayi addu'a ya ƙara addu'a. Sun maƙala, sai ce: ya Aisha, ya ke Aisha, a sha'irti, shin kin san annallaha aftani, Allah ya bani fatawa, fi ma istabtaituhu fi, cikin abin da ainihin na nema a wurinsa. Atani rajulani, waɗansu mazaje guda biyu sun zo wajena. Faka ada ahaduhuma inda ra'asi, ɗayan ya zauna kusa da kaina, wal akaru inda rijili, ɗayan ko ya zauna ne kusa da kafata. Faƙala ahaduhuma li sahibihi, sai ɗaya daga cikin su ya faɗa ma abokinsa: ma waje hazar rajuli, me yasa mutumin nan yake cikin damuwa, wani irin ciwo ke damunsa? Faƙala, sai ce maɗabubin, ai masahurin, ai an mai sihiri ne. Faƙala, sai ɗayan yake tambaye ɗaya: man ɗabbahu, waye mai sihiri, waye ya mai sihiri? Ƙala Labidu ibn al-A'sam, ya ce wanda ya mai sihiri shine Labidu ɗan A'sam. Faƙala, sai ce fi ayyi shay'in, da wani abu ne ya mai sihirin? Ƙala fi mushdin, ya ce kum ɗin shi ya ɗauka, kum ɗin manzon Allah, wa mushaɗatin, da kuma gashin manzon Allah. In an ce mushdin shine kum, in an ce mushaɗa gashin da yake faɗowa yayin da ake taje kum, da yayin da ake taje kai. Amma annabi sihiri ne wa jubbi ɗal inaklatin zakarin, da hujar dabino busasshe na namijin dabino. Ƙala, sai ɗin ya tambaye ɗaya daga cikinsu: wa aina huwa, ina aka sa sihirin? To tunda an mai sihiri, a ina aka binne sihirin? Ƙala fi bi'iri Zarwan, sai ce ai yana cikin rijiyar da ake kiranta nan aka je aka jefa sihirin da aka ma annabi. Fa ataha Rasulullahi fi nasin, sai manzo Allah ya tashi tare da wasu sahabbai, min ashabi, da sahabbansa. Fa ja'a, sai ya zo. Fa qala, sai ce: ya Aisha, kana ma'uha niqa'atan, wallahi wannan rijiyar da aka yi min sihiri, ruwan rijiyar sai da ya zama gurɓatacce, ya gurɓace, ya zama da kasan alhanna, yadda kasan ainihin in an riga an yi lalle an gama an ajiye, za ga jaje-jaje baki-baki, haka ya koma. An gane ko? To lallai ilalla manzala sallallahu alaihi wasallam yasa aka ciro wannan sihiri aka ainihin ƙona shi. To saboda haka wannan shine hadisi wanda ya tabbata a cikin Muslim, amma dai akwai saɓani a ciki. To tunda dai har an ce amma annabi, to kai kuma waye kai? Kar ka ce ka fi ƙarfin a jefe ka. To in dai jifa ne ko sihiri ko aljanu ko maita, in Allah ya so da wannan cibiyar tamu, kamar yadda ga nan mu nan ma a YouTube channel namu, insha Allahu rabbi, duk inda kake wallahi ko mun ganka ko mu ganka ba, za mu gaya maka abin da za ka yi amfani da shi, kuma wanda bai saba ma Qur'ani ba, bai kuma saba ma sunnan manzon Allah ba, kuma a samu sauƙi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.